Inda ibadillahi sayyidun wa qa'idun wa murshidun wa tadun Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam alladhi la yusawi ahadun fil khalqi misluhu ma kana wa lam yakun abadan a id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha. Ya rabbana salli wa sallim ala hadha an-nabi الخامل من أكملته بنفسك خمال الدين رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام وعلينا معهم أجمعين. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan birni mai albarka, ina taya kaina murna da ku baki ɗaya kasancewar mu a wannan bigire ba don komai ba sai don wani fitaccen annabi wanda Ubangiji ya girmama saman duk halitta, nagartacce wanda nagartarsa ta kai wa Allah bayi, isasshe da Allah bai sa wani girma saman nasa ba, irin shi ba bai kasance ba, irin shi kuma ba zai faru ba har gaban abada.
Na'am.
Lamba ɗaya a kowane aji, duk isa na hannun annabi, duk girma ya tare a tafin hannun manzon Allah, duk daraja tana ƙasan ta annabi, duk muƙami annabi ya tara kai daga Allah fa sai shi, daga bin Allah sai bin annabi, daga girmama Allah sai girmama annabi, daga san Allah sai san annabi. Kai san Allah ma baya isa sai da ƙaunar manzon Allah. In ka so annabi ka so Allah, in ka so Allah ba annabi ka halaka. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u Muhammadu. In kuna ƙaunar Allah ya kuka bi annabi? San annabi kawai a'a, bin annabi. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Ba mumini sai wanda ya yarda da abin da nazo da shi. Me annabi ya zo da shi, duk abin da annabi ya kawo sai ka ajana ka kama na manzon Allah. Wannan ita ce ƙaunar annabi. Wannan ita ce ƙaunar annabi. Ita ce ƙaunar annabi. Allah ya ba mu annabi me yasa? Me yasa? An baka annabi hajiya ki shiru. In ana maganar annabi shiru ake. Shirin ma shiru take. Ana maganar wanda ya nutsar da al'arshi.
Eh mana.
Duk rawar da al'arshi take da mai gida ya hau sai ta nutsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani guda ɗaya ya zo wanda Allah yake buga masa tambari. Isasshe wanda in ya gaba sai dai a ce a dawo lafiya. Ko ɗan rakiya babu, waye ɗan rakiya? Shi in yayi gaba ba a cewa ga na baya. Ga annabi a gaba to kowa kawai babu ne. Mai gida ya tafi to kowa da zai raka shi babu. Shi kadai a lamba wanda baya ɗaukar na biyu. In ka ce annabi lamba ɗaya to ba za ka ce wani na biyu ba, ba na uku, ba na huɗu, ba na biyar, ba na miliyan. Kawai annabi annabi waninsa waninsa kawai.
Na'am.
Waye biyo darajar sa? Wa'anna yudana fi makanin ladhi tala. Waye ga Allah bayan shi? Waye mai Qur'ani bayan shi? Wa Allah ya girmama irin shi? Wa Allah ya taya fada irin shi? Wa Allah ya tare wa fada irin shi? Wa Allah ya tsare irin shi? Wa Allah ya karrama kamar shi? Wa Allah ya yi gadi kamar shi? Wa Allah ya yi rahama dan an faɗi sunan shi? Wa Allah ya ba da lada dalilin ambata sunan shi? Kai irin wannan Allah fa bai ba. Wannan annabin muka tare saboda shi. Ka tuna, ka tuna kawai wannan annabin shine shugabanka. Me ya kai wannan farin ciki? Me ya kai wannan farin ciki? Kawai wannan annabin shine shugabanka. Me ya kai wannan farin ciki? Mafi girma da isa, annabin da baya ɗaukar kin, abin son kowa, kowa na ƙaunar annabi, kowa na to ai shi Allah bai halicci sifar kiyayya a cikin shi ba. Ta kowace fuska yayi. Ka gane ai? Annabi Allah bai bar wata ƙofa da za a ƙi shi ba.
Wane mutum?
Masu ƙin ba annabi suke ƙi ba. Kamar yadda Allah ya tabbatar ba ƙaryata shi suke ba.
Ba ƙaryata shi suke ba, abin da ya zo da shi ne suke cewa a'a, amma shi sun san Aminu ne da bakinsu. Ai annabi kowa na so ne, duk wanda ya ga annabi ji yake dama nashi ne. Har kafiran adawarsu cewa ba nasu ba ne, ba daga gidansu ya fito ba, kowa da nashi ne yana so. Allah bai bar wata gaba ta kin manzon Allah ba. To ina yake? A aje maganar daraja, a aje maganar isa, a aje maganar muƙami, a aje maganar girma, a aje maganar nubuwa, a aje maganar risala, a aje maganar kusanci, a aje maganar alfarma, a aje maganar komai, ga annabi nan a tsaye, ka kalle shi kawai sai ka so shi wallahi.
Dole.
To an taba mai kyau irin shi ne? Ka taba jin mai kyau irin shi? Kyakkyawa da Allah ya zana kirarsa, mai wani irin kewayayyar fuska, kewayayyar fuska, mudawwarul wajahi, fuskar a kewaye, ga bakin shi ma a kewaye, ga wasu siraran labba na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkashkala, ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa, ga wasu ƴan mararraban na sama, ga wasu ƴan wushirya ta buɗa, ga wani jan nama na ɗigowa ta tsakiyar wushiriyar manzon Allah. Nan bakinsa kenan, bakin kenan, dadashin annabi zuma kala ne. Haƙorin annabi a kewaye sun haɗe, idan annabi ya haɗe haƙoransa kana ganin gudanuwar yawun bakin manzon Allah ta ciki. Ga jan harshe mai iya zance da Ubangiji, ga wani haɗaɗɗen kunne mai iya jin yaren Allah, ga wani haɗaɗɗen original authentic ɗin kumatu, kumatun annabi ga santsi, ga laushi, ga kyalli, ga sheƙi. In annabi ya yi murmushi ga wani dumful ya motsa, ga wani haɗaɗɗen saje da ya kwanta a kai, ya yi gato-gato ya haɗe da gemun amma ba su haɗe ba. Akwai wata siririyar fata ta raba, ga wata doguwar haɓa abin sha'awa malam, ga wani cikakkiyar gemanya, gemun annabi kamu biyu, wata ran kamu biyu da rabi, ba kawai zubowa ya ba, a gato gato ya a kan ƙirjin baba. Ga wani irin hanci wanda sabida tsawon karan hancin annabi na nan bai iya ganin nan ɗin kumatun annabi, ƙofar hancin ta ɗan buɗa kaɗan, a ƙina ne ba a shanmu ba. Tsawon karan hancin daga nan kamar ya tankware a idan mai kallo, wani tabbataccen haske ne da Allah ya aje akan wannan hancin ya haɗe kan goshinsa mai mayalwacin goshi, ga wata ƴar tattara akan goshin, ga wani irin ido antalul ainaini, ƙwayar idan baƙa baƙin ƙirin, farin idan farin irin na annabi kawai malam. Tsagar idan daga nan ta ɗan buɗe.